'Yan uwa, a asibitocin nan fa da muke da su a nan jihar tamu, suna fa da tsari na mai kuɗi mai hali ya je ya zuba a asusun asibiti naira miliyan 10, miliyan 20, ya ce gashi nan fi sabilillahi, duk wanda ya zo ya kasa biyan kuɗin gado, ya kasa biyan kuɗin magani, ya kasa biyan kuɗin treatment, ya kasa biyan kuɗin aiki, a ɗauka a ciki asibiti ta ba da gudunmowa, partnership, retainership, mu ma mu ba da gudunmowa. Ana da wannan tsarin, amma mai kuɗi nawa ne san da wannan? Za ka iya zuba naira miliyan 10 a asibitin Makka, za ka iya zuba naira miliyan 20 a Aminu Kano, kuma akwai ƙungiyoyi masu kula da kuɗin. Wallahi tallahi ba za a cinye kuɗin ba. Kawai amfanin wannan kuɗi, lokacin da aka tarar da talaka miskini da aka jefar da shi a ƙasa, ana ɗaura masa ruwa a asibiti a gindin bishiya saboda bai da kuɗin gado, bai da kuɗin ruwa, sai a ɗauka cikin wannan kuɗi sai a yi masa aiki. Mutum nawa ne suka fahimci akwai wannan tsarin? In baka kai wani masallaci aka yi ba, ko ka taimaki wani mara lafiya ba, da Allah ba za ka yi wani asibiti mun taimaki mutane ba? To wallahi irin wannan tsarin, na rantse muku da Allah, akwai inda ba wanda ba musulmi ba ne, kafirai ne suke kaiwa asibitoci, suke kaiwa kuɗin, ba san wa za a taimakawa ba. Mun je wani gida.
Ka je ka duba sha'anin kanka. Allah kar ka ce sai kana da mata. Ka ga gari ya ɗan yi kyau, ka ɗan aikin albashi kake, in sana'a, in ma me dai, ka ɗan samu 'yan kuɗi, ka gyara babur ɗinka. Duk inda 9:30, 10 ta yi, abokanai sun tattafi wurin shaɗi, ka buga babur ɗinka tafi can haka. Allah, akwai kaji manya-manya a bakin titi. Yi mana, wallahi malam, ka je ka faka, ka ce kai fasa mun guda biyu a nan gurin. Nawa nawa ce? 2000 ce ko 1500? Ka ce zuba mun da Allah, ka gasa su gas sosai, mai mai za ka samu sosai. Allah kuwa, me idan ka miƙa 3000 ka karɓi kaza? Me a ciki? A je ka samu wani shago mai kyau, ka samu yogurt ɗinka mai kauri. Ƙwarai kuwa, ka ce a zuba ma shi a leda, ka tafi da kazarka. Ka je ka duba, ka leƙa layin unguwar, ka tabbatar kowa ya kwanta, kawai ka shiga da kazarka, ka zuba ta, ka ci iya ci, ka karya kashinta, ka yi wa Allah godiya, ka bi da yogurt ɗin nan, ka ɗan tashi, ka ɗan zagaye unguwa haka da ƙafa, kamar bijilanti kake so kake yabi jikinka, don saboda shi nama in ka ci shi ka kwanta akwai damuwa. Ka ɗan zagaya. Allah kuwa, asuba tana yi a ganka a sahun gaba kana muzurai, kana kuma kana istighfari ba. In kana so ka more kuɗinka wata malam, je ka siyo kiret ɗin kwai guda nawa ne? 2000 ne ko? Aran ma ku ne masu sayan kwai, ku ne masu ƙananan mata, sababbin amare. Mu yanzu ba mu san kuɗin kwai ba, don tuntunin mun sallame shi, mun haƙura da shi, sai dai dumame mu. Dubu na 1600, ka ji ahlul fanni. Dan Allah malam, kai matashi da kai nake, in kana so wata ran dan Allah ka more kuɗinka, ka je ka siyo kiret ɗin kwai guda 1600, 400n ka je ka siyo man gyaɗa da albasa da magi, ka je ka kai gidan wata.